Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, suna Shehu Kaji. Darasin mu a yau zan nuna muku yadda za ka cire commission ɗin da kake samu ta hanyar yanayin amfani da kake da POS ta Moniepoint. Mu sani cewa duk lokacin da muke yin withdrawing ɗin kuɗi da POS Moniepoint, akwai wani commission da ake ajiye mana a cikin promotion account. Wannan promotion account commission ne wanda muke samu duk lokacin da ka ga dama. Idan ka tara wannan commission, za ka iya yin withdrawing ɗin abinka kai tsaye ba tare da ka samu matsala ba. Mutane da dama ba su iya withdrawing ɗin wannan kuɗaɗen ba, saboda ba a withdrawing ɗin wannan kuɗaɗen cikin application ko kuma ta cikin kan POS. Dole sai ka bi wannan hanya domin kake samun damar ka yi wannan withdrawing ɗin kuɗin. Lokaci ba zan nuna muku a cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu shiga wannan bidiyo, kada ka mance ka danna alamar subscribing, sannan ka danna sanarwa idan ya kasance wannan farko zuwan ka wannan shi ta albarka. Ta haka ne duk lokacin da muka sako sabon bidiyon mu, kai ne zaka fara gani. Mun gode. Da farko ana son ka shiga cikin wannan a Chrome browser. Idan ka shiga cikin kai a daidai lokaci, gata wannan Chrome browser, ana son ka shige ta kamar haka. Gata Chrome browser, ka shige ta kamar haka. Nan ta buɗe, ka sai wurin kamar haka, sai da atm.moniepoint.com. Ga atm.moniepoint.com misali, sai ka wurin search kamar haka. A daidai lokaci sai ka jira buɗe ka, yana buɗewa, sai ka jira buɗe kamar haka, ba ta lokaci ba kai tsaye. Idan buɗe kamar haka, waɗanda ka amfani da lambar waya wurin login sai su sa lambar su kamar haka ga. Idan kuma ka san cewa kila wurin buɗe application ɗinka na Moniepoint kana amfani da username, sai ka taɓa nan wurin username, sai ka taho sai ka sa username ɗinka. To da yake ni account nake amfani da shi na POS, ina amfani da lambar waya wurin login ba username ba, kaga dole in taɓa lambar waya. Bayan na taɓa lambar waya, sai in taho nan, sai ka sa lambar waya kai misali, idan har ya zama da lambar waya ke amfani. Gashi nan H1, gashi ina sa lambar waya, gashi nan nasa, sai in yi next kamar haka. Yana wucewa sai in sa password kamar haka. Sai ka sa wannan password ɗinka da kake login ɗin waton a Moniepoint ɗinka da lokaci. Gashi nan nasa password kamar haka. Ga na login kamar haka, sai ka login kamar haka. To a yawan lokaci za ka yi register device, ka danna register device, ga yana register device. Ga yana na taɓa. A yawan lokaci za a turo min OTP cikin layin wayata domin in sa. Wani lokaci ba OTP ake turowa ba, wani lokaci hoto za ka yi kamar dai da kake wannan hoton wurin buɗe application na Moniepoint. OTP ne ya zo a daidai lokaci 072509, 072509, 072509, 09. Gashi nan na sa OTP a yawan lokaci, gashi nan. To a yawan lokaci ana buƙatar in yi hoto na face verification domin a gani na. Sai ka taɓa nan ga request camera access, gashi nan na taɓa a yawan lokaci, gashi nan za ta bani dama in yi hoto. Ga yana hoto, sai in murmushi kamar haka. Gashi nan yana hoto dai. Ga hoton yana ɗauka, sai ka taɓa take selfie. Bayan ka saita fuskarka a cikin wannan zagayen misali kamar haka. Ga ta ɗauka, sai ka use now, use this one. Bayan ta wuce kamar haka, ga ta tana verifying domin a tabbatar da cewa kai ne ko ba kai ba ne. Masha Allah, ga ta ta successfully, sai ka na continue, ga na ƙasa continue misali kamar haka. Alhamdulillah, idan ya buɗe maka haka, ana son ka to ka taɓa nan inda an ka sa waton Sunan kasuwancin kake misali kamar haka. Nan za ka tura ka taɓa kamar haka domin ya kai ka a mataki na gaba kai tsaye. Ga yana switching kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba da yawan lokaci. Alhamdulillah, yanzu gashi nan sai ka taɓa not now ɗin nan, not now, bari ma screenshot. Za ka taɓa wannan wato not now, gashi sai ka taɓa not now. Ka taɓa sai ka taɓa I will do it later na ƙasa, I will do it later. Ka taɓa wannan I will do it later. Masha Allah, yanzu ga yana buɗewa sai ka jira. Yana buɗewa haka sai ka jawo ƙasa kamar haka misali gashi nan kana jawo ƙasa za ka ga ka sa promo account, gashi promo account, promotion account, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan promotion account sai ka taɓa shi kamar haka. Masha Allah, idan buɗe kamar haka sai ka kunna ga nawa ka samu matsayin promotion account. Gashi nan na kunna a lokaci. Kana kunna ejin nan za ka kuɗin yanzu. To idan kana son ka cire kuɗin sai ka danna inda aka sa redeem bonus kamar haka. Gashi redeem bonus sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan 9,500, sai ka to ka sa kuɗin. Sai ka sa kuɗin ganan 9,500 da naira 93 gare ni, sai in sa 9,500. Gashi nan na sa 9,500 a wani lokaci sai ka danna redeem bonus. Kai za ka sa kuɗin da kake son ka cire kai tsaye misali, sai ka taɓa nan ka sa redeem bonus gashi nan. Bayan ka sa amount ɗin da kake son ka cire kai tsaye misali gashi nan danna. Gashi nan tana loading, kuɗin za su fita cikin wannan promotion account su shiga cikin members ɗina da nake amfani da shi na POS kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba kamar yadda muke gani a halin yanzu. Alhamdulillah, kun ga na riga na cire kuɗina na mai su cikin balance ɗina wato na POS. Shikenan za ka ga kuɗin su sauka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. To kada dai ku mance ku danna alamar subscribing da ƙarar sanarwa domin sa kasancewa tare da mu a bidiyo na gaba. Na gode kula daga nan Shehu Kajiji ke muku fatan.